إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kama yanda muka yi alkawari cewa, kama kuma yadda kuke gani a rubuce, Prof. Kame-Kame yana so ya haddasa yaƙi a jami'o'in Najeriya. Prof. Kame-Kame yana so zai haddasa wa mutane yaƙi a jami'o'in Najeriya. Ba ni kawai mana abin da ka tura min ɗazu. Abin da na ce ka tura min ɗazu. Prof. Kame-Kame ya dage sai ya haddasa fitina, ya haddasa yaƙi da rikicin addini a jami'o'in Najeriya. Ya yi shimfiɗa zuwa ga haddasa ita wannan fitina. To, ya kamata a sa fitila a haska shi, saboda al'umma su gane su wane ne addininsu ya ƙunshi zaman lafiya da kwanciyar hankali a ko da yaushe, su wane ne kuma suka yadda da tafarki na ta'addanci da al'unf wasaif, su wane ne suka yadda a yi amfani da makami, a yi amfani da zafafawa, ma'ana zafafawa wato wacce ta kai ga a sa ƙarfi, a sa ƙarfin tuwo da rigima da rikici da ta'addanci. Su wane ne addininsu ya ƙunshi wannan, su wane ne kuma babu wannan cikin addininsu? Da haka, kafin mu je ko ina, gashi yanzu bari mu fara sauraron sa, sannan mu kuma ku ji amsoshinmu.
Ku ne kuka fi cancanta da babu goyon bayan ku je ku ware a matsayin ku na wata ƙungiya mai wani suna daban ban da sunan ɗalibai musulmi. Ku ne kuka fi cancanta da sunan ɗalibai musulmi, kar ku bar wa kowa wannan suna. Amma ku yawaita da saura, akwai kuma musulmai masu yawa wanda ba su jin daɗin abin da ake yi na danniya. To ku yawaita da su. Yawaita da su. Ba a ce dole sai mutum ya yi Tijjaniya sannan ya zama ɗan uwanka ba. Ba a ce dole sai mutum ya zama ɗan ɗariƙa. Duk mai son gaskiya, mai son adalci, mai son kar a cutar da kowa, ɗan uwanka. Ku ƙarfafa ɗan uwantanku da su. Ku yi duk abin da za ku yi ta kowace hanya, ta kowace hanya. Ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, ta kowace hanya dole a bar ku yi addini yanda kuka fahimci addini. Ta ko
Kafin ya zo nan inda yake cewa ban ce ta hanyar zaman lafiya ba, ta kowace hanya ku bi sai kun yi addininku. Me addinin nasu? Sai sun shimfiɗa farin ƙyalle a masallaci, sun yi wazifa, sun zagaya. An tambayi dalili a Ƙur'ani da hadisi, ina ne aka ce a kawo farin ƙyalle da ɗan ruwa a moɗa a ajiye, a ce wai ana zagayawa, ana zikiri, mutane su zagaya wannan abin nan kuna haka, ka ɗan bangaji na kusa da kai, shi ma ya ɗan bangaje ka, ka ɗan bangaje shi ya bangaje ka. A ina ne wannan aka ce zikiri ne? Wannan shine fa abin da in aka hana 'yan Tijjaniya su bi kowace hanya, kowace irin hanya, ba ya ce musu wai sai a cikin zaman lafiya ba. In sun an hana su ita wannan bid'a ta ɗan farin kyalle da za a shimfiɗa a zagaye a masallaci, saboda musulmi suna tambayar dalili kuma an kasa basu, Sun gamsu cewa wannan ɗan shimfiɗa farin ƙyalle da zagaye shi a masallaci ana wannan iskancin na wannan ya bangaji wannan, wannan ya bangaji wannan. Al'ummar musulmi sun gane cewa ba addini ba ne. To shine ya ce abu kowace hanya, bai ce hanyar zaman lafiya ba. Sai an yi me? Za a hana su addini. Me addinin da aka hana su? An hana su sallah? Ɗan Tijjaniya ya zo sallah aka kore shi? Ya zo zai yi azumi aka ce ba za ka yi azumi ba? Ya zo zai buɗe ya Ƙur'ani ya karanta aka hana shi? Ya ce zai yi tafsiri ko zai wani karatu aka ce ba za ka yi ba, kai ɗan Tijjaniya ne? A'a, wai an ƙi ba su cikakken ‘yanci su yi abin da suka ga dama da sunan addinin Tijjaniya. An hana su su yi wazifa da ɗan farin ƙyalle. To da haka abu kowace hanya ya ce, ban ce muku sai hanyar zaman lafiya ba. Ma'ana idan 'yan Tijjaniya a jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi ko jami'ar Bayero da ke Kano ko BUK kenan, ko jami'ar ABU da ke Zaria, ko kowace jami'a da kuka sani a arewacin Najeriya, idan 'yan Tijjaniya suka tanadi makami aka gwabza yaƙi da su, aka kashe mutum uku, aka raunata mutum 12, wane ne ya umarni? Ina haska wannan dan al'umma ku gane wannan ɗan ta'adda, ku gane wannan abin nan dakta wa yake profesa kame kame, ku gane shi, ku gan shi, mu haska har jami'an tsaro kuma ku gan shi. Ba sai ranar da za a zo a rubuta a jarida a ce an yi rigima, an kashe mutum huɗu, an raunata mutum shida, an cire wa mutum uku kunne, an yi kaza akan an ce za a shimfiɗa farin kyalle, an hana su shimfiɗawa. Akan farin kyalle za su shimfiɗa farin kyalle su zagaye, aka ce ba a yadda ba, su kawo dalili. A jami'a ake, jami'a ake, mimbari ne na ilimi da karatu. Jami'a gidan karatu ne inda ake kawo mutane a koya musu faɗa na ilimi, ba faɗa na makami da Prof Kame Kame yake ƙoƙarin koya wa mabiyansa ba. Yana ƙoƙarin koya musu faɗa na makami, a ɗauki makami a buɗa. Ta kowace hanya, ban ce muku sai ta zaman lafiya ba, ta kowace hanya. To akwai wannan addinin musulunci? Misali jama'a, ku tsaya ku fahimta. A addininmu na musulunci in aka hana mu sallah, sallah ba manzo Allah ne zo da ita ba? Sallah mu zo masallaci nan mu haɗu mu azhar mu la'asar. Idan aka samu wani azzalimi ya hana mu mu fito mu sallah, ko ya hana mu azumi, ko ya hana mu zuwa aikin hajji, addinin musulunci wani mataki za mu ɗauka? A addinin musulunci akwai wannan cewa idan shugabanni suka zo suka yi zalunci suka hana mu, aka hana mu wani abu na addini, ko aka tilasta mu mu yi wani abu na saɓan Allah, ai ba inda aka ce mu ɗauki mataki a buɗa ta kowace hanya. Allah cewa ya ma man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innan bil iman. Allah uzuri ma ya ba mu in dai tilasta mu aka yi muka ga za a kai ga matakin azub da jini, za a kai ga matakin a rasa rayuka. Akan wannan ayar fa ta sauka akan zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da a kai matakin azub da jini a rasa rayuka, Allah ya ce ba matsala, har zagin manzon Allah man aka tilasta muku, da dai a kai ga matakin zub da jini za ku iya ku aikata matuƙar da imani a cikin zukatanku. In dai arna ne suka tilasta muku, ba ku da mafita sai dai a zub da jini, to ku zaɓi me? Ku zaɓi faɗawa cikin abin da Allah ya haramta ɗin. Haka in aka hana ku ku aikata wani wajibi, a wace shari'a ce, a wanne addini aka ce in aka hana ka wani ɓangare na addinin naka to ka bi kowace hanya ba sai ta zaman lafiya ba? Ƙarya ne abin nan kame kame. Wallahi wannan ba addinin musulunci ba ne. Wallahi abin da kake magana kansa ba addinin musulunci ba ne. To amma bari in fara maka abin daki daki. Kame kame, matso kusa, bari ma abin daki daki. Na farko, wannan wa kake gani? Na san dai Kai kame kame ba za mu yi ja in ja da kai ba sosai akan wannan. Na san za ka yadda cikin gaggawa. Wannan shine Abdul Wahhab Ash-Sha'rani, Abul Mawahib Abdul Wahhab ibn Ahmad ibn Ali Ash-Sha'rani. Abdul Wahhab Ash-Sha'rani kenan cikin littafinsa At-Tabaqatul Kubra, wato Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar. Wannan littafi, saboda darajarsa da mahimmancinsa a wajen ɗariƙar Tijaniya, Ali Harazimi da zai rubuta Jawahirul Ma'ani yana cewa bismillahi, to wannan littafin ya je ya ɗebo ya rubuta. Abinda Abdul Wahhab Sha'rani ya buɗe wato Tabaqatul Kubra da shi, shine Ali Harazimi ya kwafo, yace qala sahibu tabaqat Abul Mawahib Abdul Wahhab Sha'rani fi tabaqatihi kaza wa kaza wa kaza wa kaza, inna tariqatal qaumi mushayyadatun, wane ne da wane ne. Abinda Sha'rani ya faɗa a nan, shi Ali Harazimi ya kwafo ya fara buɗe Jawahirul Ma'ani da shi. Haka in ka san Inyas da Prof Kama Kama nake magana, idan ka san rubuce-rubucen Shehu Inyas, Shehu Ibrahim Inyass, in baka gane ba Shehu Burema na Senegal, idan ka san rubuce-rubucensa zaka ga suna cike da naƙali daga Tabaqatul Kubra. Wato Tijjaniya ta miƙa wuya ga wannan littafi, ta yadda da shi 100%, saboda manya-manyan shehunan duka suna kwafowa daga wajen. Shi kuma wannan kwafi ɗin yana nuna yadda da littafi ne, da yadda da a jingina maka littafin, sai kai kwafi ka kafa hujja da shi. Ina fata muna fahimta. To bari ku ga wannan tafarki na al'umf wasaif a wajen 'yan Tijjaniya. Dama ɗabi'arsu ne, kuma wannan ƙa'ida ce dama magabata suka faɗa, suka ce ashabul ahwa yakhtalifuna fi kulli shay illa sayf. ‘Yan bida'a sukan yi saɓani akan nau'in bid'ar, wannan ya zama murji'i, wannan jahami, wannan ya zama ƙadari, wancan ya zama maturudi, wancan ya zama mu'tazili, kowa ya zaɓi bid'ar da ya ga dama. Ina ba muna fahimta. Amma abin da ya shafi cewa a yi rigima a zub da jini, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba su da matsala a yi rigima a zub da jini, wannan duka fahimtar su ce. Yanzu gashi ya ce akan farin kyalle, ya ce a yi rigima a zub da jini akan wannan farin kyallen, akan wannan farin kyallen a zo a yi rigima a kashe ɗalibai 15, a can a kashe shida, a raunata 18, ba matsala. In dai aka hana su shimfiɗa farin kyallen nan, in dai aka hana su shimfiɗa farin kyalle, to a yi dirma rigimar da za a yi. To bari ku gani, barin karanta ku ji. Akwai wani shehin da shi inkari ma aka yi masa yayi kisa. Kun san suna cewa la yajuzul inkaru ala shaykh, la yajuzu lil muridi an yunkira ala shaykhihi. Ka zo da Jawahirul Ma'ani? Ba ka zo da shi ba ko? To ka'ida ce sananniya, mun jima muna karanta ta cikin Jawahirul Ma'ani. Ka'ida ce ta ɗariƙa a ko'ina: kun baina yadai shaykh ka almaitati ko kalmayyiti baina yadai mughassilihi. Ka zama gaban shehinka kama gawa a hannun mai wanke ta. In ya murgina ka, ka murgina. In ya murgino ka, nan ma ka sake murginawa. In ya jawo hannunka shabar, ka sake sakin hannunka. Kama gawa, kada ka kuskura ka ce ya ka jawo hannuna, wannan zaka fara. Akwai gawar da aka fara wanke ta, tace a fara ta nan. To haka in shehinka kana gabansa, to ka zama kama gawa. Da haka ba a yi wa shehunnai inkari, ba a yi wa shehunnai me? Inkari. To bari ku ga abin mamaki, wani shehin nan da aka yi masa inkari ransa ya ɓaci, kawai sai ya kashe wanda ya inkarin, kawai ya kashe shi. La ilaha illa kisa yayi. Shine al-Sheikh al-Arifu billah, masanin Allah, Sayyidi Alil Muhalli, Alil Muhalli kenan, radiyallahu anhu, yace Allah ya kara masa yadda, yace kana min rijalillahi, yana cikin mazajen Allah al-ma'dudati, ‘yan kaɗan. Wa kana radiyallahu anhu yabi'u samak, kuma kifi yake sayarwa, kifi yake soyawa ya samar ya sayar. Eh, sana'a ce mai kyau, ko ba haka ba? Shi wani alhamdulillah ma yana da sana'a.
Ya ce to ba inda ba nan matsala take ba, ba mu da matsala da sana'arsa ta sai da kifi. Yace idza atahu faqirun yasta'inu bihi fi shay'in min ad-dunya yaqulu lahu hati ma taqdiru alayhi min ar-rassas, fa idza jaa bihi yaqulu lahu zawwibhu bin nari, fa idza adhabahu ya'khudhu ash-shaykh bi isbi'ihi shay'an yasiran min at-turabi thumma yaqulu alayhi bismillahi wa yuharriku, fa idza huwa dhahabun liwaqtihi. Kuma ya kasance in ka zo ka ce kana da buƙata, sai ya ce ɗan nemo ƙarfe. In ka zo da ƙarfen kawai sai ya narka shi, sai ya maka gwal, sai ya baka. Wato yana yin gwal na jabu kenan. Shehin daga cikin karamominsa yana yin mai gwal ɗin jabu. To wannan ma ba matsala, mu tafi, ba wannan ne ya dame mu ba, ba yin gwal ɗin na jabu ba ne. A mu tafi na gaba. Wa ankara alaihi marratan qadin fi Dimyat. Wani alƙali ya taɓa masa inkari a wani gari da ake kira Dimyat. Wa qala lahu, ya ce masa ma mazhabuka? Yace wai kai abin da kake gaya mana ma tukunna, wace mazhaba kake bi? Fa qala hanashi. Sai ya ce masa mazhaba ta ita ce hanashi. Izgilanci yake yi, wai yana yi wa alƙalin izgilanci, wai mazhabar sai ita ce hanashi. Thumma nafakha ala alqadi fa idha huwa mayyitun. Kawai sai ya kashe wannan alƙalin, saboda alƙalin ya masa me? Ya masa inkari. Sa'alahu ala wajhil inkar, sa'alahu su'ala munkirin, ya masa inkari. Da haka nafakha fihi fa idha huwa mayyitun. Akwai wanda kuma ya kama Alhafiz Ibn Hajar ya dinga kwaɗa masa mari. Kaga wannan shi ma ai ta'addanci ne. Ibn Hajar fa, Ibn Hajar dai naka mai Bulugul Maram, kawai ya wuce sai alƙalin ya ce akwai abin da ka faɗa a cikin zuciyarka, ka zage ni. Kawai ya kama Ibn Hajar ya dinga kwaɗa masa mari, saboda Ibn Hajar wai a zuci, Ibn Hajar da ya zo wucewa sai ya ce inna Allaha mattakhadha waliyan jahilan law ittakhadhahu la'allamahu. Sai wai shi shehin sai ya ji abin da Ibn Hajar ya faɗa a zuciyarsa, sai ya ce bal ittakhadhani wa allamani, wa akhadhahu wa safa'ahu. Sai kama Ibn Hajar ya dinga kwaɗa masa mari. Shi ma yana nan a juz'i na biyu. To ku rabu da wannan, ga kuma wanda ya zare takobi a masallaci. Ka tuna wannan muna magana ne da prof, muna magana ne da Prof Kame Kame. Prof Kame Kame, juz'i na biyu, shafi na 109, Darul Fajr Jadid, Maktabatu Darul Fajr Jadid, At-Tabaqatul Kubra, Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar, Abul Mawahib Abdul Wahhab Ash-Sha'rani, Abdul Wahhab ibn Ahmad Ash-Sha'rani. Ina ba da muna fahimta. Ka duba, tunda muna magana da prof ko, ka duba wannan shafi na 109, ka ga wannan shehin da aka yi masa inkari yayi kisa. Yanzu kawai dan an ce ma mazhabuka, kawai sai ka kashe mutum dan kawai ya ce ma mazhabuka. To ku rabu da wannan, ku taho wajen wanda ya zare takobi a masallaci. Kun san me ya fara yi kafin ya zare takobin a masallacin? Shi wannan shine Muhammad al-Hadari al-madfunu bi nahiyati Nahya bil gharbiyya wa darihuhu yaluhu min al-ba'id min kaza wa kaza baladan. Ana gano kyallin kabarinsa daga tsawon tafiyar garuruwa. Daga gari kaza zaka hango kyallin kabarinsa kafin ma ka zo garin da kabarin yake. Wa kana yatakallamu bil ghara'ibi wal ajaibi min daqa'iqil ulumi wal ma'arifi ma dama sahiyan. Idan a farke yake, bai shiga cikin hali ba, to zai dinga magana da ilimi na abubuwa na ban al'ajabi. Fa idza qawiya alaihi alhal, idan al'amura suka cakuɗe, takallama bi alfazin la yatiqu ahadun sama'aha fi haqqil anbiya. Idan al'amura suka rikice kuma, yakan yi maganganu masu zafi har ga annabawa, yakan yi magana ta zagi ga annabawan Allah, maganar da ba mai iya sauraron magana saboda muninta, zagi ga annabawa wa ghairihim da waninsu. Wa kana yura fi kaza wa kaza baladin fi waqtin wahidin. A lokaci guda akan gan shi a garuruwa daban-daban. Zaka iya ganin sa A Zaria, can kuma a Madabo, yana zaune a Madabo, yana can kuma abin nan Kebbi, yana Katsina, yana Sokoto, duka a lokaci guda. A taro a ce 'yan Sokoto su ce nan yayi azahar, 'yan Zaria ma su ce ai nan muna zaune da shi, tare muka yi azahar. Ina fata muna fahimta. Kana nan Kano ka ce ai tare muke da shi ɗazu nan ya wuce ana sallar azahar. To duka ana iya ganin sa a lokaci guda a garuruwa daban-daban. To duk ba wannan da ya dame mu ba, a je a gan shi ya je. Ya ce wa akhbarani Sheikh Abul Fadl As-Sarasi. Ga wata karamar ta biyu bayan ana ganin sa a ko ina, annahu ja'ahum yawmal jumu'a, ya bayyana ranar ya zo ranar Juma'a wani gari, fasaluhu al-khutba. Da ya zo sai suka ce to an yi bakon malami yau, kai za ka yi mana huɗuba. Fa qala bismillahi wa tala al-minbar. Yace bismillahi, sai ya hau minbari. To fa fahamadallaha, yayi godiya ga Allah, wa asna alaihi, ya ba Allah, wa majjadahu, ya girmama Allah. Summa qala, sai ya ce wa ashhadu an la ilaha lakum illa Iblis alaihi salatu wassalam. Yace na shaida ba ku da abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Iblis alaihi salatu wassalam. Faqala nasu kafara. Yana kan mimbari da ya ce babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Iblis, faqala nasu kafara. Yan Tijaniya da kansu suka kafirta shi, yan masallacin da ƴan uwansa ƴan ɗariƙa, ba wai ba Wahabiyawa ko ba Wahabiyawa ba ne, su waye suke bin sa sallah? Ƴan uwansa ne ƴan Tijaniya. Faqalan nasu kafara, mutanen masallaci suka taru suka ce wannan limamin ya kafirta. Ƴan ɗariƙar da kansu suka kafirta shi. Fa sallar saifa, ana kafirta shi sai ya zare takobi, wa nazala, ya sako, fa haraban nasu kulluhum min aljami, ya kori mutane gaba ɗayansu daga masallaci, ya hana su sallah. Fajalasa indal minbar ila adhanil asri, ya zauna kuma ya gadin masallacin, ya hana ai sallah har zuwa aka kira sallar la'asar. Ma tajarra'a ahadun an yadkhul aljami, ya hana kowa shiga masallaci. To Prof, mu matsalar shine mun samu wannan a rubuce a cikin littattafan da shehunanka suka yadda littattafanka ne na ɗariƙar Tijaniya, littattafanka ne Prof Kame Kame da kake koyan addini a cikinsu. To mun ga nau'uka na ta'addanci, mun ga an yi kisan kai, mun ga an zare takobi a masallaci. Idan waɗannan abubuwan ba addinin ku ba ne, to me yasa ba za ku fito ku yi mana bayani ba? Tabaqatul Kubra din ne ƙarya ne, ko Abdul Wahhab Sha'arani din ne ƙarya, ko Ali Harazimi ne ƙarya, ko Jawahirul Ma'ani ne ƙarya, ko Inyas ne ƙarya? Waye ƙarya a ciki, Prof Kame Kame? Idan waɗannan abubuwan sun tabbata, wannan shine addinin ku, to me abun mamaki dan yau ka fito kana ziga ɗaliban jami'a, ɗaliban jami'a da zaka ce musu a tattauna da su a ilmance, su ƙalubalanci mutane da ilimi, suna cikin jami'o'in nan da ake lasafta su a manarat ne na ilimi, waɗannan jami'o'i da ake ganin su mimbarori na ilimi, amma kana ziga ɗalibanka cewa su ɗauki makami ta kowace hanya, ban ce muku sai ta hanyar zaman lafiya ba. Ɗaliban da kake koya wa ilimi, da zaka nuna musu su ƙalubalanci kowa da ilimi, da ilimi ka koya musu kenan, sai ka ce duk wanda ya ce muku an hana ku shimfiɗa farin ƙyalle, ku zauna da shi, ku ƙure shi a ilmance, ku nuna masa farin ƙyalle a Ƙur'ani, ku nuna masa shimfiɗa farin ƙyalle a sunna, ku nuna masa rangaji da wannan ya bangaji wannan, wannan ya bangaji wannan, ku nuna masa yanda manzo Allah yake zaune shi ma da sahabbansa suna yi. Ka koya musu su kalubalanci mutane da ilimi, sai ka ce wai ta kowace hanya, wai ba sai ta zaman lafiya ba. Prof Kame Kame, wannan ba iskanci ba ne? Saboda Allah, Prof Kame Kame, wannan ba shakiyanci ba ne da iskanci? Kuma ba wuri ka samu ba, Prof Kame Kame, ba samun wuri ba ne yasa kake wannan iskancin, saboda ka tabbata al'ummar Najeriya 100 kaso 99.9 ka tabbata jakuna ne ƴan uwanka, ka tabbata jahilai ne. In ba ƙasar mu ta Najeriya da ake alfahari da jahilci, ƙasar da ba da ilimi ake alfahari ba, da jahilci ne in kai alfahari za a yi ma kabbara. Da jahilci in kai alfahari da jahilci shine za a yi kabbara, amma ba kai alfahari da ilimi ba.
To ya tabbata yana cikin kwanciyar hankali, ƙasa ce gurɓatacciya, lalatacciya, wacce jahilci ya gama cinye mu. Ina fata muna fahimta. In ka faɗi ilimi ma ba burgewa kai ba. Abin da za ka yi ka burge shine ka faɗi jahilci, sai a yi kabbara. Saboda jahilci shine abin da jahili yake fahimta. In ka faɗi ilimi ba zai fahimta ba, amma kai jahilci sai ya gane kayi magana. Amma da za ka zauna kai awa 5 kana magana, in dai ilimi ne, to shi jahili har yanzu bai ji ko kalma ɗaya ba, ba zai iya taɓa ce maka kayi magana ba. Amma ɗan uwansa jahili yana faɗin kalma ɗaya sai kaga ya tashi tsaye yayi sowa, saboda yanzu ya fahimci an yi magana. Kun gane jama'a? Da haka shi Prof Kame maimakon ya ce wa ɗaliban ɗariƙar Tijjaniya na kowace jami'a, na Abubakar Tafawa Ɓalewa, jami'ar Abubakar Tafawa Ɓalewa, ko abin nan Ahmadu Bello, ko abin nan abin nan BUK, ko ta Maiduguri, kowace, maimakon ya ce wa ɗaliban Tijjaniya mune muku wasici a matsayinku na ɗaliban ɗariƙar Tijjaniya da kuke wakiltar mu a cikin waɗannan jami'o'i, duk wanda ya ƙalubalance ku ya ce muku babu shimfiɗa farin ƙyalle a masallaci, to ku ce hukumar jami'a ta haɗa muku zama da shi na ilimi. Amma kun ji me ya ce? Wai ta kowace hanya. A'a, zo ka buɗe mana. Wai ta kowace hanya, wai ba sai ta zaman lafiya ba. Yanzu dama abin da kuke koya ɗaliban naku kenan, kame kame.
Ba mu goyon bayan ku je ku ware a matsayin ku na wata ƙungiya mai wani suna daban ban da sunan ɗalibai musulmi. Ku ne kuka fi cancanta da sunan ɗalibai musulmi.
To ai da shawarar warewar ka ba su, Prof Kame Kame, ai da ya fi alkhairi. Tunda dai ka san ba su da hujjar da za su iya bawa al'ummar musulmi na farin kyalle bayan la'asar ran Juma'a da rangaji da bangaje-bangaje da kworototo da kwarmato, a ce kuma sunan wannan zikiri, bayan al'ummar musulmi sun san ba haka Allah ya ce ba cikin Ƙur'ani. Allah ya gaya musu ya ake zikiri: wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri min alqawli bil ghuduwi wal asal. Zikirin magariba da na almuru da na la'asar da na safe da na yamma, duka al'ummar musulmi sun sanya ake yi a cikin Ƙur'ani da sunna. Allah ya koya musu, manzon Allah ya koya musu, sallallahu alaihi wasallama. Wannan nakun na farin kyalle da bangaje-bangaje da wannan abin nan kwarmato ɗin da za a dinga yi a tare ana ihu, a sa lasifika a kira wannan zikiri, da ka san baka ba su hujjar da za su iya tattaunawa da sauran 'yan uwansu ɗalibai ba, ba za su iya fuskantar 'yan uwansu ɗalibai a waɗannan jami'o'i a tattaunawa, a yi tattaunawa ta ilimi, saboda jami'a mimbari ne na ilimi, wuri ne da ake rigima, ake yaƙi, amma na ilimi, ba na adda ba, na ilimi ba na bindiga ba, na ilimi ba na doke-doke da naushi ba. Jami'a wuri ne da ake tattaunawa na ilimi, wuri ne da ake so a yi rigima. Wace iri? Ta ilimi. A ina? A jami'o'i. Da kasan kai ɗalibanka na Tijjaniya ba su da ilimin da za su iya ƙalubalantar wani ko su amsa wani ƙalubalen wani, to kamata ya kai musu ka ba su shawarar warewa ɗin. Ai shawarar warewar ya kamata ka ba su. Ai sai ka ba su shawarar warewa.
Ba mu goyon bayan ku je ku ware a matsayin ku na wata ƙungiya mai wani suna daban ban da sunan ɗalibai musulmi.
Idan baka goyon bayan su ware, Prof Kame, idan baka goyon bayan su ware, to kamata yayi ka goyi bayan su karɓi ƙalubalen tattaunawa ta ilimi. Amma me na cewa wai bari ku ji abin da ya faɗa, wai ta kowace hanya a zauna duk rigimar da za a yi.
Ku ne kuka fi cancanta da sunan ɗalibai musulmi, kar ku bar kowa wannan suna. Amma ku
To ai ga sunan nan, ga sunan nan ko ɗalibai musulmi ko ga sunan nan, su zo su ɗauka sunan ɗalibai musulmi Ai ba wani ne zai raɗa wa kansa ba, su zo su ɗauki sunan ta hanyar su tattauna ta hanyar da addinin Musulunci ya tanada, don su ci sunan da gaske, don wannan sunan ya zama nasu da gaske. Su zo su kare abin da ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, don su zama ɗaliban ilimi da gaske. To amma bari ku ji shawarar da yake ba su.
Yawaita da saura, akwai kuma musulmai masu yawa wanda ba su jin daɗin abin da ake yi na danniya. To ku yawaita da su.
Wace danniya ce an ce ka zo ka kawo hujja? Ina aka danne ka? Ina danniya? Ka zo ka kawo kyalle, an ce ka kawo dalilin kyalle, baka kawo ba, an ce to ɗauki kyallen ka ka tafi. Me ya danniya? Ya kake so a yi maka ne, Prof Kame Kame? Ka zo da kyalle, an ce ina kyallen nan a Musulunci, baka faɗi inda aka samu wannan kyallen a Musulunci ba, an ce to ku ɗauki kyallen ku ku tafi. Shine an muku danniya? Wannan ne danniya? Ya kake so a yi ma? To bari mu ji ya yake so, bari ku ji ya yake so shi.
Yawaita da su. Ba a ce dole sai mutum ya yi Tijjaniya sannan ya zama ɗan uwanka ba. Ba a ce dole sai mutum ya zama ɗan ɗariƙa. Duk mai son gaskiya, mai
Kun sani, kun san me yake so yayi a nan? Kun san a labarin da aka samu na cewa an bawa ɗalibai 'yan ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya, an ba su fili fuloti a cikin jami'a ta Abubakar Tafawa Balewa, an ba su fuloti, an ce su je su yi masallacin su su ware, tunda dai sun kasa kawo hujjar farin kyalle, bare a bar su su sa farin kyalle a sauran masallatai na al'ummar musulmi. Da haka suka ɗauki shawarar su je kawai a ba su fuloti su je su yi nasu, wanda ba wanda zai ce su kawo dalili. Kun gane? A yi masallacin su wanda za su yi da farin kyalle da bakin kyalle, duk kyallen da suka ga dama su sa, ba mai cewa ku kawo dalili, tunda dama sunan masallacin na Tijjaniya, ba na al'ummar musulmi ba. To shi wannan ya ji takaici, ya ji haushi, saboda ba ƙaramin karɓar ƙasƙanci ba ne ai. Wannan zuwa su karɓi fuloti, ai sun nuna wa duniya cewa ba su da hujjar da za su iya kare farin kyalle a wajen al'ummar musulmi. Don haka a ba su fulotin da za su gina su sa farin kyallen su yadda suka ga dama. Suna da hujja, ba su da hujja, kawai a ba su. Kun gane? To sai yake ganin wannan ƙasƙanci ne. Da haka su dawo. To amma da a ce wannan dawowar ya ce su dawo a tattauna da su a ilmance, su tabbatar akwai farin kyalle bayan la'asar ran Juma'a ana shimfiɗa farin kyalle a addinin Musulunci. Da ya ce su dawo su tabbatar da wannan a ilmance, to da babu laifi. Amma bari ku ji me ya ce su dawo su yi.
San adalci, mai son kar a cutar da kowa, ɗan uwan kai. Ku ƙarfafa ɗan uwan.
Wai me ya cutar da kowa? Ka kusan me cutarwar? Shine sun kawo abin da ba su da dalili, an ce kuma ba za a yi ba. Addinin Musulunci sai da hujja, sai da dalili. To wai asu an cutar da su. Haka zaka mutu a cuce. Haka za a yi ta cutar da kai haka mutu. In dai addinin Musulunci ne, to wallahi duk abin da zaka yi sai ka gamsar da al'umma cewa wannan abin daga annabi ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Saboda musulmi sun gamsu, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Al'ummar musulmi sun gamsu cewa addinin su na Musulunci gaba ɗaya za a ciro shi daga wannan manzo da Allah ya aiko. Ka gane? Da haka in dai baka kawo dalili ba, Prof Kame Kame, haka zaka mutu suna cutar ka. Haka zaka mutu muna cutar ka. Matukar baka kawo dalili ba, za mu ta cutar ka. Dan ba za a barka kai abin da babu dalili ba.
Ku da su, ku yi duk abin da za ku yi ta kowace hanya, ta kowace hanya. Ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, ta kowace hanya dole a bar ku.
Ta kowace hanya, ban ce sai ta hanyar zaman lafiya ba. Kun yadda da abin da na faɗa, na ce Prof Kame Kame yana shirin haddasa yaƙi a jami'o'in Najeriya? Jami'o'i da suke wato mimbarori na ilimi, da a nan babu wata rigima da aka sani ya kamata a sani a jami'a sai rigima ta ilimi da hujja. A jami'a ba abin da ya kamata a koya wa ɗalibai sai rigima ta hujja da dalili.
A nan ne ma za a ce to ku ɗaliban Tijjaniya ku je ku shiryo, ku zo ku kawo ku tattauna da al'ummar musulmi ina ne farin kyalle yake bayan la'asar ran Juma'a a addinin Musulunci. Ko ba haka ba? Amma sai ya ce ta kowace hanya, ba na ce muku wai sai ta hanyar zaman lafiya ba. Wai maimakon ya haska musu cewa su zo a tattauna da su a hujja, su je su nemo abin duka, su je su nemo adda, su je su nemo makami, ta kowace hanya ba sai ta zaman lafiya ba. To wannan maganar gata dai a kunnen jami'an tsaro, ko? Jami'an tsaro suna nan suna ji ko ba sa ji? To jami'an tsaro, wannan nauyi ne a kanku. To gashi abin da wannan bawan Allah yake faɗa akan idanunku, akan kunnuwanku, kuma abin yi wa biyayya ne a cikin mabiyansa, maganarsa kuma a bar ji ce a cikin mabiyansa. Wannan wawan, wannan sakarar da kuke gani a haka, a cikin mabiyansa babban mutum ne mai daraja. Kun gane? Mabiyansa suna kallon mutum ne wannan mai daraja. To haka in dai suna kallonsa da daraja da kima, to yana jagorancin haddasa yaƙi a jami'o'in Najeriya. Idan Allah kai mu gobe ka tashi ka gani a Daily Trust an kashe ɗalibai 16 a jami'a ta kaza, an raunata 23, an yi kaza, an yi kaza, 13 suna asibiti, 13 suna kaza, guda shida suna wuri kaza, an karya kaza. Idan ka ji an ƙona, an kashe, an buga, an karya wane, an yi kaza a jami'o'in Najeriya, kada a kama kowa, a taso ƙeyar Prof Kame Kame ya zo ya yi bayani, ya yi ƙarin bayani akan abin da ya faru. Saboda ga sautinsa yana ce musu ba sai ta hanyar zaman lafiya ba. Kai da ka aika jami'ai, ka aika ɗalibai jami'a, kana da ɗaliban ɗariƙar Tijjaniya a jami'a, amma ka dinga haska musu cewa za su iya ɗaukan makami, za su iya neman kokara, za su iya ɗaukan adda, za a iya buɗawa da su a bawa hammata iska. Ɗaliban da kake alfahari da su a matsayin waɗanda za su iya kare maka addinin Tijjaniya, yau kai ne ka gamsu cewa ba za su iya yin komai ba sai dai a bawa hammata iska da su. Prof Kame Kame.
Yanda kuka fahimci addini ta kowace hanya, ko me za ku a bar ku ku yi.
Ku tsaya ku ji wani iskanci, wai yanda kuka fahimta kawai ta kowace hanya, kowace hanya kawai a bar ku ku yanda kuka fahimta. A'a, a jami'a, a jami'a inda ake alfahari da ilimi, wani kawai zai ce a bar shi ya fahimtarsa ta kowace hanya. To me ya kawo shi jami'a? In haka ne a kai shi gidan mahaukata. Eh? A kai shi Dawanau mana gidan mahaukata, ya je ya yi abin da ya ga dama ta kowace hanya. Saboda Allah, wannan maganar na jami'a za a gaya wannan maganar ko kuma wanda aka kai Dawanau? Yanzu wannan wasiyar da wata waye wata da wata fi kama? Ai wannan ina ganin idan mahaukaci ne aka aika Dawanau kace masa a bar shi ya fahimtar da ya ga dama ta kowace hanya, sai mu ce ba matsala, tunda dama mahaukaci ne an kai shi a ɗaure. Da haka a yi bashi abin da ya fahimta ta kowace hanya. Ya za a kawo mutum jami'a, gidan hujja da dalili, gidan kawo hujjarka, jami'a gidan ƙul hatu burhanakum. Ya za a yi a kawo shi jami'a yana karatu a matsayin ɗalibi, ka ce a bashi abin da ya fahimta ta kowace hanya ko ba ta zaman lafiya ba? Prof Kame Kame, me kake sha? Wace irin wiwi ake sayar ma a Abuja? Wace irin wiwi ake kawo ma a Abuja? Wace iri kake sha? Ɗaliban da ka aika jami'a su za ka ce su yi kawai fahimtar su? To me ya kawo su jami'a? Yanzu saboda Allah, idan zan yi fahimta ta, to zauna a gida mana, gidanmu, gidan ubana, in yi abin da na fahimta. Wani ya isa ya ce min kawo hujja? Ba gidan ubana ba ne? In yi zamana a gidan ubana, in yi abin da na ga dama. Wa zai ce min kawo hujja? Ai abin da ya kawo ni jami'a ba wai don in yi iya abin da na fahimta ba, in tabbatar da hujjar abin da na fahimta. Amma wai ku zo ku duk wanda zai hana ku abin da kuka fahimta, Duk wanda zai hana ku abin da kuka fahimta, to sai kun yi abin da kuka ga dama ta kowace hanya. Wai wannan kuma wai shi ake cewa wai prof. Wai prof ɗin wai ana nufin wai yana da alaka da ilimi. Allah ya isa. Allah ya isan ilimi, Allah ya isan masu alaka da ilimi. Dan na san duk sun ji takaici. Wannan gaula, wannan sakare dai a jingina shi ga ilimi. Yana irin waɗannan maganganu na hamshakin kasurgumin baƙauyen jahili. Ina ba da muna fahimta, na bayan burtali. Ina ba da muna fahimta. Yanzu to in aka kawo na bayan burtali ba prof ba, kawai a nemo mana baƙin jahili daga bayan burtali, to me zai ce? Idan kai prof ka ce kawai a bar su su yi abin da suka fahimta ta kowace hanya, ba dole ma sai ta zaman lafiya ba, a jami'a, a jami'a, to muka nemo katon jahili daga bayan burtali, shi ko me zai ce? Wannan prof, prof aka ce maka prof. Ina ba da ka fahimce ni, shine ya ce a zo ai kawai ta ƙarfin tuwo. To na bayan burtali kuma me ya kawo shi, shi kuma me zai ce? Ah, to shi ma na bayan burtalin, shi ma a ce prof na bayan burtali, shi ma in ya zo abin da zai faɗa kenan, ya ce uwaku ubanku sai mun yi, ko ba gaba. To ga wanda ya gama ya zama prof, shi ma ya ce kawai ta ƙarfi da yaji, ba ta hanyar zaman lafiya ba. Kai da zaka ce a kawo hujja, ka Allah wadarai, Allah wadarai yan Tijaniya, Allah wadarai.
Addinin ku kun cancanci ku yi wannan abin dan a bar ku yi addini yadda ku fahimci addini, amma kar ku ware.
A'a, da Allah jama'a ku kalli wannan kalmar, a bar su su yi addini yanda suka fahimta. To uban me ya kawo su jami'a? In dai wannan ka'idar haka take, kowa a bashi addini yanda ya fahimta, uwar me ya kawo su jami'a har da siyan form da zama level 1, level 2, level waye? Uban me zai hana ba za su yi zaman su a gidan iyayensu ba? Law jalasu fi baiti aba'ihim wa ummahatihim. Me zai sa ba za su koma su zauna a gidan iyayensu da maza da mata, su zaman su a gidan ubansu da uwarsu? Me ya kawo su jami'a? In dai wai sun zo ne wai kawai a bar su sai abin da suka fahimta, to yi zaman ka a ƙauyen kuma na dan ubanka. A me na zuwa jami'a kuma ka ce wai dole wai da ƙarfin tuwo a barka kai abin da ka fahimta? Wani irin iskanci ne wannan da ɗaurewa jahilci gindi? Ai nan ne zaka kawo hujja. Me wai wata ka'ida ce wai kawai a bar mutum ya abin da ya fahimta? A'a. To in akwai wannan ka'idar ma, me zai sa ma Allah ya aiko mana manzanni? A'a, sai mu ce Allah a bar mu kawai mu abin da muka fahimta, yanda muka fahimta shine addini, a bar mu. Me ne aiko mana manzanni? Me alakar wannan ka'ida da ilimi? Wai kawai kowa a bar shi yanda ya fahimta. A'a, bayan da ya fahimta ba, kawo hujja dan ubanka, keggen kaya.
Kar ku ware. Ko da za ku riƙa zuwa kuna zama, suna zuwa da makami suna yaƙan ku dan an yi.
A wannan makami, wannan makami, kai ka fara faɗin makami, kaga kuma wai zai da baya ya rubas ya sharri, wai zai da baya kuma ya sharri, wai ko da an zo da makami. Kai ka fara bayanin makami, kace ta kowace hanya ko ba ta zaman lafiya ba. Ai sun fahimce ka, yan Tijaniya sun fahimci abin da kake nufi, ko kara, adda, wuka, sanda, duk sun gane me kake nufi. Ta kowace hanya ko ba ta zaman lafiya ba shine da sanda da adda da gatari da waye. Sun gane sakonka. Me kuma na ka dawo za ka yi wa wasu sharri, wai ana zuwa da makami? A ina? A ina aka zo da makami? Kai, prof, ka makami.
An yi a wasu wurare. Ƙara dawowa in kun zauna ku 10 ne yau, gobe ku dawo ku wasu. Ku ware daga jama'an musulmi. Kar ku bar wa waɗannan masu intellectual terrorism ɗin sauran al'umma. Kar ku bar masu al'umma. Wannan masu tunanin cewa fahimtar su kaɗai ita ce musulunci.
To kun ji bayanan da yake yi, kun ji bayanansa. Kar ku yadda ku bar wa waɗannan a mutane.
To kai zo ka karɓe su da hujja da dalili. Mutanen kai kana tunanin haka da ƙarfin tuwo aka kama su aka tara su? Su al'ummar musulmin da ka gani suna zaune a masallacin kuma suka yadda da karantarwa ta qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahaba. Wa ka ga Wane ne kaga an kama da kokawa aka tara shikenan? Wane ne kaga an kama da kokawa aka tara? Ta ya muka tara mutanen? Hujja aka ba su da dalili. Idan mutane kake nema, idan mutane kake so ka tara, Prof Kame Kame, zo ka ba su hujja da dalili ka tara su. Zo ka tara su da hujja da dalili.
Kadai ita ce musulunci. Duk wanda ya addini ba da fahimtar su ɓatacce ne, kar ku bar masu al'umma.
To zo ka karɓa al'ummar, zo ka ba wa al'umma dalili za su bi ka. Kar a bar musu al'umma, to zo ka karɓa, Prof Kame Kame. Zo ka karɓa al'ummar amma taho da dalili. Kawo musu dalilin ɗan farin kyalle da ruwa a moɗa bayan la'asar. Kawo musu dalilin rangaji. Ka bugi wannan, ka bugi wannan. Kawo musu dalilin wato kwarmato da sunan zikiri. Kawo musu waɗannan dalilin, zo ka karɓa al'ummar. Ai karɓar al'ummar ne ya gagare ka, Prof Kame Kame. Ita al'ummar ce da hujja da dalili ake karɓarta. Zo ka karɓe su. Kai ka ɗauka da ya za ka karɓe su kenan? Zo ka karɓa.
Kar ku bar masu al'umma. Allah ƙara mai da hankali ku shiga jami'o'i. Ƙara mai da hankali ku shiga jami'o'i.
To me amfanin shigar ɗan Tijjaniya jami'a in dai za a yi saɓani da shi, kai a matsayinka na shehinsa ka bashi dama cewa zai warware wannan saɓanin ne ta kowace hanya ba sai ta zaman lafiya ba? In dai kai shehin ɗariƙa za ka nuna wa muridin ɗariƙar Tijjaniya ya ɗau makami ya warware matsalolinsa na ɗariƙar Tijjaniya ta hanyar makami ba ta hanyar ilimi da hujja da dalili ba, me ya kawo shi jami'a? Ku riƙe abunku a abin nan mana, a zawiya. Ku riƙe ɗalibanku a jami'a, ku daina ma kawo su a zawiya, ku daina ma aiko su jami'a, saboda ba shi da amfani kwata-kwata zuwan su jami'a din.
Ku yi karatu.
Wani karatun?
Ƙara yawa. Kuma kar ku shiga.
To ta ina za su ƙara yawa sun kasa kawo hujja? Sai dai su yi ta ƙarewa. Rage yawa za su yi ta yi. Yau mutum biyu, mutum uku sun gane sunna, sai ka ga an ƙara yin ƙasa. Ko ni ɗin nan kullum 'yan Tijjaniya kira na suke, wani ya ce min da shi ake kaza yanzu ya tuba. Ina fata muna fahimta. Ba suna ta cewa ba usulubi ba. Haka dai da wannan rashin usulubin, haka 'yan Tijjaniya suke ta tuba. Ka gane? Idan ka ga ɗan Tijjaniya a comment section yana ta ashar, yana dan ubanka, dan uwaka, dan kaza ɗinka, ku rabu da shi, zuwansa na farko ne ko na biyu. Su ne bayan wata 2 suke kira na su ce min wallahi sun gode. An taɓa kama mahaukaci za a yi mai magani bai doke-doke ba? An taɓa kama mahaukaci za a yi mai magani kuma ba wata rigima da za a yi da shi? To mu kuma lokacin da muke kama mahaukatan muke musu maganin, har mu ma muka ɗan biyo mahaukacin in ya kawo duka mu riƙe shi mu ma mu kai mai. Ko gane? Muka ɗan biyo mahaukata wani lokacin mu ɗan taɓa tare. Ina ba muna fahimta. Ko gane? To daga in kuka ga yana wannan haukan, to zuwansa na biyu ne ko na uku. Amma duk yanda yayi zuwa na aka tafi na takwas, na tara, na 10, zaka ga yana ta tanadar datarsa. Sai ka ga ya fara cewa to malam matsalar ku shine uslubin. To ya fara gane cewa lallai fa maganar nan gaskiya ake faɗa. Ba za ku ƙara yawa ba Prof Kame Kame, raguwa za ku yi ta yi. Wallahi raguwa za ku yi ta yi. Duk yanda kake so 'yan Tijjaniya su ƙara yawa, ba za su fahimce ka ba, ba za su ƙara yawa ba. Prof Kame Kame, ba yawa za su ƙara ba.
Kar ku shiga da level a sunan wai 'yan ɓangare kaza.
Wai shi wayansa kar su zo su ce su 'yan Tijjaniya ne su ware a ƙi zuwa. Su zo su gauraya da jahilai da sauran al'umma don su dinga jawo su. To yanzu abin da ake, in ɗan Tijjaniya ya gauraya da al'ummar musulmi, ɗan Tijjaniyan ne yake musulunta. Ka gane Prof Kame Kame? In ka aiko su ma su gauraya da al'ummar musulmi, tuba suke yi. Suna gane gaskiya. In kana da wai dabarar wai su zo su gauraya don su ƙara wa mutanen Tijjaniya yawa, wallahi rage su ake yi.
Suna zuwa ana rage su. Da ya zo ya ji sunna, ya ji ana ƙala Rasulullah, an Abi Hurairata radiyallahu anhu ƙala ƙala Rasulullah. Aka karanta hadisan manzo Allah, ya ji wata nutsuwa da ni'ima a cikin zuciyarsa. Ya ji wani irin kwanciyar hankali da ɗanɗano da ake ji na sunna idan ana karantar da ita. Ina fata muna fahimta. Ya kalli fuskokin Ahlus sunna, ya ga duka suna haske, suna sheƙi. Ina fata muna fahimta. Kai, ya koma masallacin yan ɗariƙar na ya gansu duk amurtike, fuskokin sun yi baƙi wuluk, baƙin bid'a. Kun san ka kalli ɗan bid'a ba annashuwa fuskar sa, duk wani ba daɗin rayuwar yake ji ba, ba daɗin rayuwar duniyar yake ji ba, ba fuskar sa amurtike, ba daɗi rayuwar tasa gaba ɗaya. To za ka ga duka sai ka ga sun zama Ahlus sunna. Da haka in ma ka kira 'yan Tijjaniya su zo su gauraya, tuba suke yi, tuba suke, Prof Kama Kame.
Na gaskiya, wanda ya yarda cewa
Kun ga wai wannan jahilcin aka yi kabbara. To mu je gaba, mu je abu na gaba. Me abu na gaba? Wai Prof Kama Kame ne zai zo ya shiga wata rigima da 'yan Saroriya ma suka kasa.
A wannan satin ɗaya daga cikin malamai ya tura mun wani bidiyo.
An tura min wani bidiyo, to muna jin ka.
Ɗaya daga cikin manyan limaman Madina.
Ɗaya daga cikin manyan limaman Madina.
Awad al-Maghamisi.
Eh, mu je Mugamisi.
A ciki yana wata magana.
Eh. Shi wannan Mugamisi ɗin da shi ne limamin masallacin Quba. Limamin masallacin Quba ne. Malamai suka gano cewa ɗan bid'a ne, yana da miyagun aƙidu masu munin gaske. Malamai suka yi magana aka kore shi. To shine yanzu halin da ake ciki, Mugamisi ya je ya laɓe bayan wasu shugabanni a ƙasar Saudiya waɗanda ba su san cewa ga halinsa ba. Ya je wasu shugabanni sun ɗaure masa gindi, an sake dawo da shi, sai aka kawo shi masallacin Madina ma, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana limanci. To amma saboda hankali na ahlus sunna da nutsuwarsu, har yanzu babu wata hayaniya, ba su ce abu kowace hanya ko ba ta zaman lafiya ba sai an cire ɗan bid'an nan, irin yadda wannan ɗan bid'an yake faɗa. Mu ba kaga manhajin mu ba manhajin sa ba ne. Malaman mu suna nan a nutse, suna bi a hankali don nuna wa shugabanni haɗarin wannan mutumin, waɗanda ma dawo da shi masallacin manzon Allah, almasjidin Nabawi, su gane cewa mutum ne mai haɗari don a janye shi a huta da sharrinsa. Ina ba da muna fahimta, shine halin da ake ciki yanzu. To shine wai ya zo yana yabansa, shine ya zo yana yaban wa? Mugamisi. To bari ku ji mai Mugamisin ya faɗa yake yabansa.
Ya ce jama'a wanda suka shahara musamman a ƙasansu na Saudiya na addini, ya ce ko kuma a ƙasashen Larabawa musamman Khalij, ya ce jama'u ne kala uku. Ya ce akwai irin wanda ake ce ma Ikhwanul Muslimun, Muslim Brotherhood, ko a nan muna da su.
Wato Muslim Brotherhood kamar. To muna jin ka, al-Ikhwanul Muslimun, menene Mugamisi din ya faɗa a kansu? Mu je.
Ce su ba abin da ke gabansu sai su sami mulki.
Tab.
Kuma za su iya
Sadaqaka wa huwa kazubun. Abinda Mugamisi ya faɗa nan gaskiya ne. Ikhwanul Muslimun ba abin da yake gaban su sai neman mulki.
Karɓan kowa, zauna lafiya da masu mabambantan fahimta da su.
Kuma za su iya karɓar kowa, duk bid'ar kan ka ma ce Allah guda 100 ne, in ma ka ce kaza, duk bid'ar ka da kafircinka, dan Ikhwanul Muslimin inda zaka taimaka masa a shiga siyasa, a nemo kujera ta mulki da jagoranci, to dan Ikhwanul Muslimin ba shi da matsala, zai karɓe ka a matsayin member a cikin ƙungiyarsa ta Ikhwanul Muslimin. Saboda shegiyar ƙungiya ce tsinanniya ta neman duniya, ba ta da alaka da Allah, ba ta da alaka da musulunci, ba ta da alaka da manzon Allah. Duk kafircinka za a iya karɓar ka Ikhwanul Muslimin. Da ɗan Shi'a mai tsinewa sahabbai da zagin su, mai zagin matan manzon Allah, nasu ne. Mai cewa Allah kowa Allah ne, komai Allah ne, nasu ne. Mai cewa kaza, duk yanda ka lalace ka kafircewa Allah da manzansa, baka da matsala da Ikhwanul Muslimin. Sadaqaka wa huwa kazubun.
Wannan magana a Prof Kame gaskiya ne.
Matukan ba za ka ba su matsala wajen isan su zuwa ga mulki.
Eh, haka ne, haka ne, Prof Kamaka. Matukar 'yan Ikhwan ba za ka ba su matsala akan hanyar su ta neman mulki da neman kujera da neman shiga siyasa. Matukar ba za ka ba su matsala a nan ba, duk bid'ar da kake da ita ka kwaso a barka ka zo. Ba su da matsala da kai. Ba su da matsala da bid'arka. Matukar ka yadda cewa ai gwagwarmaya a nemo kujera, a nemo shugabanci. Kaga wannan daga nan kowa zai gane cewa ba su da alaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi mulkin ma aka ɗauka aka bashi, yace a'a, ba wannan yazo nema ba. Suka ce in aratta mulkan, suka ce mallaknaka alaina. In mulki kake so, to za mu naɗa ka sarkin mu gaba ɗaya a garin Makka fa. Alwalid abin nan, wane ne? Utba ibn Rabi'a. Utba ibn Rabi'a yazo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma Alwalid ibn al-Mughira yazo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake gaya masa cewa in mulki kake so, Utba ne, Utba ibn Rabi'a yazo ya samu manzon Allah ya ce masa in dai mulki kake so, to an gama shawara, an ce kawai za a baka. In dukiya kake so, an ce kuma za a haɗa maka dukiyar da sai ka fi kowa kuɗi. Kawai mu matsalar mu cewa da kake ta sai an kaɗaita Allah, sai an kaɗaita Allah, wannan ya ishe mu. Da kuma wannan lamari ya ishe mu. Abinda muke so da kai kawai ka daina, ka dawo kawai ka ce kana tare da mu, mu baka abin da za mu baka. Kai shiru, ka daina sukan ababen bautar mu.
Matukan ba za ka ba su matsala wajen isan su zuwa ga mulki ba. Ba ruwansu da fahimtar ka na addini, ba za su takura ka ba. Ba za su tsangwame ka ba. Ba za su matsa maka akan fahimtar ka na addini ba, matukan akan ijtihadin wasu daga cikin magabata kake kake abin da kake.
Ma'ana dai duk bid'ar da kake da ita ba su da matsala da kai. Kawai haka zaka faɗa. Me wani na wani wai ijtihadi, ka ji iskanci wai. To mu je.
To akwai kuma wasu da ake ce ma as-sururiyya. As-salafiyatu sururiyya, salafi.
To wai akwai wasu kuma da ake kira as-saroriya, wai kuma wai as-salafiyatu saroriya. To gaskiya Prof Kame, idan Mugamisi ne ya faɗi wannan, ƙarya yake maka. Idan kai ne ka faɗa, ka gyara, ka ƙara, ka ce saroriyar salafiya, ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Ka gane? Ƙarya kake yi. Babu wani abu sunansa saroriyar salafiya. Daidai yake ka ce al-muslimul kafir, ka ce musulmi kuma arne, kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko dai ya zama musulmin ko ya zama arne ɗin, ko ya zama salafi ko ya zama sarori. Amma ba wani abu as-salafiyatu saroriya, ba za su taɓa haɗuwa ba. In ya zama sarori ba zai zama salafi ba, in ya zama salafi ba zai zama sarori ba. To da haka mu karɓi kaso na biyu, as-saroriya. To su waye saroriya?
Sururiya. Su kuma da suka kulla sai suka zama suna son mulkin.
Suna son mulkin, eh.
Kuma suna son dole a bi su a fahimtar su ta addini.
Kuma suna so dole a bi su a fahimtar su ta addini. To ƙarya ne ma cewa a bi su a fahimtar su na addini, ƙarya suke yi. Kawai dai suna fakewa da karantar da tauhidi. ‘Yan Ikhwan ne da suka tsinci kansu a ƙasar Saudiyya bayan Jamal Abdul Nasir a ƙasar Misra ya kama su ya karkashe su, da suka gudu ƙasar Saudiyya ta ji kansu ta ba su mafaka, sai suka wayi gari a ƙasa ta tauhidi, su kuma ‘yan Ikhwan ne. To ba yanda za a yi a iya yin ikhwaniyancin nan zalla sai an gauraya shi da tauhidi. To kaji inda aka samu saroriya. Ɗan ikhwan ne amma sai ya ajiye gemu ya fake maka da karantar da tauhidi. Ƙarya yake yi kuma ba tauhidin yake so ya karantar ba. Da an taru an fara sauraron sa yana karantar da tauhidin, sai ya koma topic ɗinsa na neman mulki da gwagwarmaya ta neman kujera da neman shugabanci. Amma abin da ya ja shi ya wajabta masa sai ya magana kan tauhidi shine ya tsinci kansa ne a ƙasar tauhidi bayan an koro su daga Misra, an kama Sayyid Qutb, an kashe Hassanul Banna, an kashe manya-manyan jagororinsu. Wasu sun gudo kuma ba wanda ya karɓe su duk duniya sai ƙasar tauhidi. To kuma 'yan masu tauhidi mutanen Saudiya ba za ka iya yaudarar su ba sai ka biyo ta tauhidi. Kun gane?
Kun gane alaƙar ɗan Saroriya da tauhidi? Ba za ka taɓa iya yaudarar mutanen Saudiya ba sai ka bullo musu ta tauhidi. To da haka sai ɗan Saroriya ya zaɓi ya nuna cewa shi fa ahlus sunna ne, salafi mai kira zuwa ga kaɗaita Allah. To daga nan aka zauna za a saurare shi, sai ya shigo da gubarsa ta da'awarsa ta neman mulki da shugabanci da gwagwarmaya da zagin shugabanni da sukansu don ya maye gurbinsu. A yi tawaye, a yi zanga-zanga, a yi juyin juya hali, a kashe 769, mutum kaza su kuɓuta, a zubar da jini, a kashe mata da ƙananan yara, shi kuma ya samu ya hau shugabanci. Shi kenan ma'anar ɗan Ikhwan. Shi ne dai ɗan Saroriya ɗan Ikhwan ne. Ka gane? To mu je na uku.
Fahimtar su ita ce kadai fahimta, duk fahimtar da ta saba da fahimtar su bata ce, za su yaƙe ta. Kuma a lokaci
To wai kai, wai taka fahimtar me yasa ba za ka zo ka mata dalili ba? Kawai sai kowa ya zauna ya ce fahimta ta, fahimta ta, addini ya zama wasa kenan. In kowa zai yi amfani da fahimtarsa, me zai sa Allah ya aiko mana manzanni? Me amfanin manzanni kwata-kwata in dai kawai kowa ya zauna akan fahimtarsa? To a bar mu mana tun farko ma, kowa ya buga tun da harbata mati ce. Eh.
Ɗaya suna son mulki, saboda haka suke ta faɗa da sarakunan Larabawa da masu mulkin Larabawa da ta kama su ana kulle.
Haka ne. 'Yan Saroriya an kakkama su, an kulle su, suna ta faɗa da shugabanni don neman mulki ne, amma sun yi tasatturi da tauhidi. Ka gane? Sun yi ƙaryar cewa suna da alaƙa da tauhidi kawai, da abin da ya jawo haka kuma dalili ne na geography kawai. Kawai sun tsinci kansu a Saudiya. Saudiya kuma garin tauhidi ne. Ba za ka yaudari mutane ba a nan sai ka fara da tauhidi, sannan za a fara sauraron ka. To kaji dalili na geography da ya ja ɗan Ikhwan ya magana kan tauhidi. Ina fata muna fahimta.
Kuma salafiya ta uku ya kira ta as-salafiyya.
To ga salafiya ta uku.
Al-muntafi'a, ɗan neman kwabo.
‘Yan neman kwabo, ‘yan neman dala a hannun gwamnati.
Ko da yake a nan mun fi sanin su da madakhila.
Aha, to an zo wurin. Ya ce a nan an fi sanin su da madakhila. Prof, ka zo wurin. Kai yanzu Prof, ba ka da labari saboda Allah, kama ba a Najeriya kake ba saboda ƙidahumanci, kama ba a ƙasar mu kake ba, duk baka san gwagwarmayar da aka yi da manyan 'yan iska waɗanda suka fi ka wayewa a duniya akan wannan kalma ta madakhila ba. Duk baka san gwagwarmayar da aka yi ba. Madakhila, Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali wani malami ne cikin malaman da aka yi a wannan zamani. Kwata-kwata rasuwarsa ba a shekara 2 ba yanzu, ko? Ba a shekara 2 ba da rasuwarsa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ya mutu yana da wajen sama da shekara 100. Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, idan shi ne zuwa gare shi ne ake jingina madkhaliya, as-salafiyya al-madkhaliya. To Prof Kame, zo za mu ara maka littattafan Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, ka nuna mana allintifa, neman abin hannun shugabanni. Ka nuna mana a cikin littattafan Sheikh Rabi menene, wace kalma ce, wani harafi ne, wace jumla ne, wanne littafi ne, wanne sentence, wanne fasali ne, wanne babi a cikin littattafansa baki ɗaya da yake nuna cewa ya karantar da neman abin hannun shugabanni, neman dala, neman abin roƙo, ko neman wato allintifa, karɓar wani abu daga wajen shugabanni. Za ka iya nuna mana? Za ka iya nuna mana wannan? To bari mu ji ƙarya ta biyu.
Khadija. Ita kuma kashi ta uku ce. Ita kuma abin da su kuma abin da ke gaban su shine mai mulki yayi komai ba ko.
To kaga ƙarya ta biyu. Allah ya tsine wa mai ƙarya, ku ce amin jama'a. Na jima ina tsinewa masu faɗin wannan magana saboda rashin tsoron Allahnsu da nake gani ƙarara. Tsinannu matsiyata marasa tsoron Allah. Wai kawai saboda an bayyana wani hukunci da manzon Allah ya bayyana, wai ba za su iya faɗin abin da ka faɗa ba sai sun canja magana sun ɓata ta don a ruɗi jahilai da sakarkaru da wawaye.
Sai a ce wai sun ce wai shugabanni su yi abin da suka ga dama, wai su wa'azinsu na talakawa ne. Wai sai baka da ko sisi shine suke da alaka da kai su yi maka wa'azi, amma wai kana da kuɗi ko kai shugaba ne, wai su wa'azinsu wai bai shafi shugaba ba. Allah ya tsine ma in ƙarya kake yi, Prof Kame Kame. Ce ne amin. Duk wanda ya faɗi wannan magana in ƙarya yake yi ya kasa nuna inda take, Allah ya tsine masa albarka. Ga littattafan Sheikh Rabi, muna da su sama da guda 50 ko 60. Duk wani littafi da ka sani Sheikh Rabi ya wallafa muna da shi. Zo nuna mana ina ne Sheikh Rabi ya ce fahimtarsa su ne su shugabanni duk abin da suka yi sun ci bilis a basu, ba a wato yi musu inkari. A ina ne aka faɗi wannan? Allah ya tsine ma in ka kasa kawowa. In ka kasa kawo wannan maganar, Allah ya tsine ma albarka. Kusan menene abin da ake magana? Hukunci ne guda ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da bakinsa mai albarka, cewa duk wanda aka ɗora masa nauyin jagorancin al'umma ya siffantu da siffa ta shugabanci, shine ya zama zu sultan, shugaba mai riƙe da jagorancin al'umma, shugaba wanda yake biyan albashi, shugaba wanda sojoji da 'yan sanda suke hannunsa, shine zu sultan. Shugaban da an kama ɓarawo shi za a bawa, shugaban da zaman lafiya ya ratayi a wuyansa, kaza ya ratayi a wuyansa, kaza ya ratayi a wuyansa, in babu kaza laifinsa ne, in kaza ya faru laifinsa ne. Wannan shugaba mai waɗannan siffofi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce irin wannan idan yayi abin da ba daidai ba, kada a yi masa inkari a cikin dandazon al'umma. In za a yi masa nasiha, to a yi masa a keɓance. Wannan fa kawai manzon Allah ya faɗa. Shi kenan mu kuma laifinmu muka ce mun yadda. Laifinmu kawai muka ce eh, abinda manzon Allah ya faɗa mun yadda. Zu sultan, shugaba da yake da siffa ta shugabanci, lallai za a yi masa nasiha yanda manzon Allah ya faɗa, a yi ƙoƙarin keɓancewa da shi. Amma ba cewa aka wai duk laifin da shugaba yake wai an daina magana kan laifin. Ku ji ƴan iska, ku ji ƴan iska marasa tsoron Allah. Wai an ce wai duk laifin da shugaba yake wai a daina magana kansa. Wai an ce in shugaba yana zina to mun daina cewa wai zina haramun ne tunda shugaba yana yi. Wai shugaba yana cin riba ko ya ba da dama a buɗe bankuna na riba, wai mun ce wai haramun ne kai magana kan riba tunda shugaba yana ci. Allah ya tsine muku albarkan kuka kasa kawowa. To kai Prof Kame Kame, baka da labari cewa akwai gawurtattun 'yan iska a nan Najeriya da suka yi ƙoƙarin zagin Sheikh Rabi da yi masa ƙarya? Baka samu labarin yadda muka ci ubansu ba? Baka samu labarin yadda muka taka su da hujja da dalili ba ɗan iskan da ya sake magana, suka yadda cewa marasa tsoron Allah ne su maƙaryata? Sai kai yau ɗan ɗariƙa, wai ɗan ɗariƙa wai shi yake magana wai madakhila. Ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa da ya kasa kare farin ƙyallensa, farin ƙyallenka ranar Juma'a bayan la'asar ka kasa kare shi, ka ce abu duk ta hanyar da za a bi ba sai an yi zaman lafiya ba, a ɗau sanda da kokara. Farin ƙyallenka ka kasa kare shi da hujja, yau kai za ka shigo wannan layi, layi na ilimi, layi na buɗe littafi a karanta. Baka da labarin wasu matasa da aka aiko a Kano aka ba su littafi nan, wanda aka aiko aka yi ta buɗe littafi yana tiritiri, ya kasa karanta komai. Littafi ɗaya muka bashi na Sheikh Rabi, muka ce da Allah gashi, malamansa ne suka koya masa zagin Sheikh Rabi. Shikenan yana zuwa ya ce salamu alaikum, muka ce wa alaikum salam, muka ce gashi ga littafin Sheikh Rabi, da Allah buɗo mana. Ya buɗa, ya buɗa, ya buɗa, ya haɗa da Google, ya dinga gogulin yana gumi. Ina ba da muna fahimta, har ya gama bai iya buɗo abin da sai suka gane ashe tsora su ake akan zagin Sheikh Rabi zalla. Ina ba da muna fahimta. Allah ya ji kan Malam Albani Zaria. Malam Albani Zaria yake cewa, ina ji na turo ma bidiyon, buɗo mana shi in kunna, na tura ma. Malam Albani Zaria yake cewa wai Sheikh Rabi da ake ta suka, ake ta suka, ake masa ƙarya, ce duk ƙarya ne. Tun 2000 nawa ne, ina ji 14 ne ko 13, 2012 ne ma. Tun 2012, shekara nawa? Shekara goma sha nawa? 14, shekara 14 da ta wuce a nan Najeriya.
Garin Zaria, Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya ce ana ta magana wai ana ta sukan wani malami a Saudiya sunansa Sheikh Rabi. Munafukan ɗalibai suna zuwa Madina su karatu, su dawo nan suna zagin Sheikh Rabi, saboda tsinannu ne marasa albarka, 'yan iska da suke karɓo tarbiyya ta 'yan Ikhwan, sai su dawo nan suna zagin malaman da suka ba su shinkafa kaza, kuma aka koya musu ba shinkafa kaza ba, aka koya masa Qur'ani da hadisi, aka ba shi certificate, ya riko ya zo ya ce shine daktawa ne. Ya dawo ga shinkafa kaza mala, ga dakta, ga ilimi, koya masa Qur'ani da hadisi, amma sai ya zo ya biyo 'yan Ikhwan yana zagin malaman da suka koya masa. To tun a wancan lokacin Albani Zaria ya fito ya musu raddi. Zan kunna muku bidiyon, ku biyo ni bashi. Malam Albani Zaria ya ce ƙarya ne. Sheikh Rabi malami ne na sunna, mai mutunci, mai girma, mai daraja. Ina ba da muna fahimta. To kai wannan ɗan ɗariƙa, tunda ka shigo maganar madakhila, tsakaninmu da kai abu ne mai sauƙi. Abu ne mai sauƙi tsakaninmu da kai shine za mu zo kai ma ka buɗo mana abubuwan nan da ka faɗa. Kun ji abin da ya faɗa? Kun ji abin da ya faɗa? Sun ce shugaba ya yi duk abin da ya ga dama. Zo ka nuna mana an ce shugaba ya yi duk abin da ya ga dama. Kun ji fa maganar. Ga ta nan fa cikin Sharhu Muslim. Wannan maganar fa ga ta nan cikin Sharhu Muslim, manzon Allah ne fa ya faɗa. Ga maganar nan, Imam Nawawi yana sharhin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Sahihu Muslim, hadisin Usama ibn Zaid, mujalladi juz'i na 17, 18. Ga shi fa, ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ga ƙarin bayanin da Imam Nawawi yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Usama ibn Zaid da aka ce masa ya zo yayi magana game da shugaba akan idan mutane, a gaban mutane, sai ya ce a'a, atarauna anni la ukallimuhu illa usmi'ukum, wallahi laqad kallamtuhu fima baini wa baina ma duna an aftatiha amran la uhibbu an akuna awwala man fataha, wala aqulu li ahadin yakunu alayya amira, innahu khairun nas. Imam an-Nawawi da yazo wannan, kun san me yake cewa? Yace abinda ake nufi, abinda Usama ibn Zaid yake magana anan, in duka kun kasa ganewa saboda dakikanci, yace abinda ake nufi shine da yace aftatihu amran la uhibbu an akuna awwala man iftataha, yace kada in buɗe ƙofa ta magana game da shugabanni akan idan al'umma, akan mimbari ko a gidan rediyo, ba zan zama ni ne na farko da ya fara wannan ba. Imam Nawawi yace ya'ani abinda Usama ibn Zaid yake nufi, sahabin manzon Allah, almujaharata bil inkari alal umara fil mala. Yace ya'ani almujaharata bil inkari alal umara fil mala. Abinda Usama ibn Zaid yace ba zai aikata ba saboda manzon Allah ya hana shine almujaharatu bil inkari alal umara fil mala, shine a fito a yi inkari ga shugabanni ido da ido a cikin dandazon al'umma. Duk wanda ya sa rigar shugabanci, manzo Allah ya ce in za a yi masa nasiha a keɓance shi, a yi masa a asirce. Amma in za a yi magana kan laifin da shugaba yake yi, to ba sai an kama sunan shugaba ba, ba sai an yi directing ɗin shugaba ba, ba sai an nuna cewa wannan maganar da shugaba ake magana ba. A yi magana kan haramcin riba. Idan shugaba ya bada dama aka buɗe bankuna da suke riba, a hau kan mimbari a yi bayanin haramcin riba, a tsinewa mai cin riba, a tsinewa riba, a yi bayanin duk wani nassi da ya zo yi magana kan riba. In shugaba ya bada damar fasikanci da zinace-zinace, a yi bayani game da haramcin fasikanci, a tsinewa mazinata yadda Allah ya tsine musu, a yi bayani a kan mimbari. Amma ba sai an ce shugaba ne, hukuma ne, ba sai an kama sunansa ba, saboda a nuna darajar maganar manzan Allah, ba da shugaban ba, dan shugaban ba, manzan Allah da ya ce a yi wa shugaba wannan hukuncin a keɓance, manzan Allah ake wa biyayya. Ya ku taron 'yan iska, manzan Allah ake darajantawa.
Manzon Allah ake wa biyayya saboda manzon Allah ne ya ce ai musu haka. Gashi Imamun Nawawi ya faɗa. Kai abin da ka faɗa, an ce wai sun ce wai a bar shugaba yayi abin da ya ga dama, zo ka buɗa mana. In ka kasa, Allah ya tsine ma albarka. Jama'a, wannan shine. A kuma za a yi mana haƙuri, babu lokacin ɗaga waya, da haka za a yi mana haƙuri, nan za mu dasa aya. Ina ganin abubuwan da ya kamata duka mai magana kansu mun riga mun yi magana, kuma Prof Kame mun ba shi amsoshi da suka dace da shi. Kawai sai dai mu ce wa in ta'udu, wa in ta'udu na'ud.